Zan sake yin ta'aliki dangane da matsalar da muka ambace ta satin da ya gabata a ƙarshen karatu, wanda take da alaƙa da zaɓuka waɗanda suke fuskantowa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, muna masu ƙanƙan da kai gare shi, Allah ya sa waɗannan zaɓuka a yi su lafiya. Dukkan fitintunu da suke ciki Allah ya kare. Dukkan waɗanda suke da mugun nufi ko niyya ta tada zaune tsaye ko haddasa wani sharri, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mayan musu da mugun nufinsu kansu, ya mayan musu da sharrinsu kansu. Muna roƙon Allah waɗannan zaɓuka Allah ya sa su zama sauƙi gare mu, su zama ci gaba ga ƙasarmu. Kamar yadda na faɗa wancan satin, wannan ba abu ne da ya kamata a yi wasa da shi ba. Wajibi ne akan kowane ɗaya daga cikinmu ya tsaya tsayin daka, ya jajirce wajen yin addu'a a cikin sallolinmu da lokutan ko bayan ƙare dukan wasu ayyuka na alheri, wuraren da suke ana kyautata zaton amsar addu'a. To kada mu riƙa yin wasa da su, kada mu yi ƙasa a gwiwa wajen dagewa da nacewa da dogewa da jurewa wajen yin addu'a. Waɗannan zaɓuka Allah ta'ala ya kawo su lafiya, kuma Allah ya sa a gudanar da su lafiya, kuma Allah ta'ala ya sa su zama sauƙi a gare mu, su zama kuma ɗan ba ko kuma wata hanya ta ci gaban wannan ƙasa tamu. Wannan abu na farko kenan wanda kullum in za mu yi magana makamanciyar wannan, to abin da muke jan hankali a kansa kenan, yawaita addu'a. A saurari maganganuna da kyau, domin a 'yan uwa, kamar yadda kuka sani, galibi duk lokacin da masu wa'azi da karantarwa suka yi wata magana wanda take da alaƙa da siyasa, to za ka ga wato ana ta yi musu hujumi, ana kai musu hari, ana kuma fassara maganganunsu ba yadda suke ba. Sannan da yawa ma cikin 'yan jari hujja da 'yan boko addini ko 'yan boko aƙida da kuma waɗanda wato suke da hassada ta musamman tsakaninsu da malamai masu wa'azi, kallon wannan suke ma a matsayin wani shiga shara ba shanu ko kuma wani katsalandan ne, domin wannan ba abu ne da ya shafi malamai ba, don haka bai kamata ma su sa baki ba. Duk lokacin da malami ya wata magana wanda take da alaka da siyasa, to da yawa akwai waɗanda haka suke gani cewa ai wannan kamar wani shiga shara ba shanu ne, kamar wani katsalandan ne cikin abin da bai shafe shi ba, ai bai kamata yi magana ba. To mu abin da kullum muke cewa, idan masu wa'azi masu karantarwa ba su dace su yi magana akan siyasa ba, to sai suwa? Sai jahilai kenan waɗanda ba su san komai ba, sai shedanu kenan, 'yan aƙida cika aljihu, su ne wato ya kamata su yi magana, kada mutanen kirki su yi magana. Tare da cewa kowa ya yarda malaman nan ba waɗanda suka kai su jama'a, jama'a ta Allah da manzo, jama'a ta gaskiya da gaskiya. Domin duk ɗan siyasar da kaga ya tara jama'a, biyan buƙata ce ta kawo su, ba irin jama'a ce ta malamai ba. Ba da wani umarni a kansu in ba ya dace da wata biyan bukatarsu ba. Kenan wayannan da suke da mabiya da masoya na gaskiya da gaskiya su ya cancanta su yi magana. Ba ma cewa duk abin da 'yan uwanmu masu wa'azi da karantarwa suke yi daidai ne. Malamai akwai waɗanda sun saki layi a cikinsu dangane da abin da ya shafi wannan maganganu akan siyasa ko kuma kutsawa cikin harkar siyasa. Tabbas akwai wanda sun saki layi, amma wannan ɗin dama yana tabbatar da su ba ma'asumai ba ne, su 'yan adam ne. Saboda haka suna iya yin daidai, suna yin kuskure. Cikinsu akwai waɗanda suke yin kurakurai, kuma mu kanmu muna barrantuwa da irin abubuwan da suke. Akwai malamai wanda suke wuce iyaka, wanda suka zama 'ya'yan kuka masu ja ma uwarsu jifa, waɗanda suke jawa malamai magana, suke zubarwa malamai mutunci. Amma malamin da zai yi magana ta nasiha, magana ta Allah, ya nusar da mutane abin da ya fahimta, abin da yake ga shine tudun mun tsira, bai kamata kuma a zo a haɗa su a musu kuɗin gora ba. Kamar yadda ai su kansu 'yan siyasa Duk yanda ake ganin su, tare da cewa mafiya yawansu mugaye ne, mafiya yawansu ba na ƙwarai ba ne, amma mu ba ma cewa dukkaninsu, ba ma musu kuɗin goro. Har Yahudawa jama'a, duk yanda suke Allah cewa ya laisu sawa'a, ba ɗaya suke ba, ba su taru su duka sun zama ɗaya ba. Saboda haka duk yadda mutane suke a cikinsu akwai na ƙwarai, akwai na banza, hatta su 'yan siyasa a cikinsu akwai na kirki, ba za a haɗa su duka a musu kuɗin goro ba. To balle kuma malamai, wanda in ka samu masu kuskuren za ka samu wasu 'yan tsirari ne, su suka fi ƙaranci. Saboda haka bai kamata a kalli abin da suka yi sai a yi wa sauran malamai hukunci da shi ba. Sannan nukta ta gaba, wato su mutane ba wai so ne ba sa yi malamai su sa baki a siyasa ba. A'a, san suke dai in malaman za su sa baki su dace da ra'ayinsu da son zuciyarsu. Yanzu maganar da na yi satin da ya gabata, duk fassarorin da aka yi ta yi mata, waɗanda maganar ta yi daidai da abin da suke so, ce kai, ai wannan malami malamin Allah ne, akwai tsoron Allah, ya faɗi gaskiya, sun ji daɗi. Waɗanda kuma Allah ya ba su haƙuri, na faɗa abin da ya saba da sa ransu, su kuma ai waɗannan malaman ya ji dala, ai kaza kaza ne, duk abin da ya ga dama zai iya faɗa na ɓatanci. Wannan kuma akai aka gina duniya, kuma akai za ta tashi. Ba ran da za ka ɗau wani ra'ayi ka dace da kowa. Sadda ka dace da wani, a sannan ne kuma ka saba da wani. Haka aka halicci duniya. Zamakhshari ya ce, "Iza sa'alu an mazhabi lam abuh bihi wa aktumuhu kitmanuhu li aslam. Fa in hanafiyan qultu qalu bi annani ubihu tila wa huwa ash-sharabul muharram. Wa in malikiyan qultu qalu bi annani yubihu lakum lahmal kilabi wa hum hum. Wa in shafi'iyyan qultu qalu bi annani ubihu nikahal binti wal bintu tahrum. Wa in hanbaliyan qultu qalu bi annani sakilun hululiyun baghidun mujassimu. Wa in qultu min ahli alhadisi wa hizbihi yaquluna taisun laysa yadri wa yafhamu. Ta'ajjabtu min hadha az-zamani wa ahlihi, fama ahadun min alsunin nasi yaslamu." Kaji abin da ya tike a ƙarshe, duk abin da kace, in kace dan Malik, dan Hanafiya ne, ta wannan kuma ai su ne masu haramta kayan maye, su da suke haramta nabis, suke cewa ba laifi a sha shi. In kace kai ba Maliki na, wayannan kuma wanda suke halatta cin karnuka, wayannan ƴan uwan masu cin kare, masu halatta cewa cin kare ba laifi ba ne. In kace kai ba Shafi'in, cewa wayannan kuma da suka ce yarka ma ya halatta ka aure ta, saboda ƴan Shafi'iyya sun ce yarka ta zina zaka iya aurenta, ba yarka bace. To wanda ya ce yarka ma zaka aura, wannan kuma a ma yi magana san ana magana addini. In ka ce kai ba Hambale ne, ce ta manyan karafan kenan. Wa'annan wanda Allah ma suka mai da shi abun wasa, har aya zo ana maganar addini su sa baki. Sakilun hululiyun, kaji abin da suke jifan yan Hambali. Baghidun mujassimu, suka mai da Allah ma kamar mutum, su ce yana da hannu, su ce Allah yana da fuska, su ce Allah yana da kaza. Wa'annan kuma ai magana sun ana zancen addini. In ka ce ni bana kowace mazhaba, ni ina mazhabu ahlul hadith, za ce a shegu kenan, sai dogon gemu ba sa fahimtar komai, sai aukin su ce annabi ya ce, su ta zubo hadisai amma ba su san ma'anarsu ba. Ya ce ta'ajjabtu min haza zamani wa ahlihi, ina mamakin mutanen wannan zamanin, ina mamakin wannan zamanin da mutanensa. Fama ahadun min alsunin nasi yaslamu, ba wanda yake kuɓuta daga bakin mutane. Duk yanda kai sai sun samu abin da za su rataya maka, su makala maka. Wannan bai yana wannan magana shekara 1000 da ta wuce jama'a. To yanzu in yanzu ya dawo, yaya kake tsammani? To saboda haka kar ka damu da soke-soken mutane. Man zallazi yanju minan nasi salim, man zallazi yanju minan nasi salim, waye isa ya tsira salin alin daga mutane? Karka damu da soke-soken su, kai dai ka san, ka tabbata abin da ka faɗa gaskiya ne. Matsayar da kake kanta ba gudu ba ja da baya, haka take. To karka jidar a zuciyarka. Sannan Nukta ta gaba, ra'ayoyinmu mu masu karantarwa da wa'azi ba irin na 'yan siyasa ba ne. Su 'yan siyasa ra'ayoyinsu na maslaha ce, ra'ayinsu ya ginu ne akan taqdimul maslahal khassa alal amma, ra'ayi ne anani, wato asalin ra'ayinsu yana ginuwa ne akan me za su samu, buƙatar su ce a gabansu ba ta al'umma ba. Mu ra'ayinmu ba haka ba ne. Mu ra'ayinmu ba haka ba ne. Ra'ayinmu ra'ayi ne na gabatar da maslahar al'umma akan tamu. Ra'ayina da na bayyana a satin da ya gabata, na ce ni a tuna a fahimta ta, iya fahimtar mu a wayannan zaɓuka, mu 'yan arewa abin da ya kamata mu yi, mu marawa Atiku Abubakar baya. Shine abin da na faɗi. Iya fahimtar mu kenan, mu da muke da irin wannan ra'ayi. Wallahi tallahi, wannan ra'ayin ba don wata maslahar kanmu ba ce. Idan dan maslahar kai da kai ne, uqsimu billazi la ilaha gairu, ina rantsuwa da Allah da babu abun bauta da gaskiya sai shi, na karkata ga abokin hamayyarsa Tinubu sai na fi cin riba in akan kaina ne sama da wannan ra'ayin da yanzu nake kansa. So da haka ba maslahar kaina ba ce, na kalli al'ummata za ta fi cin riba. Kuma wallahi azim, rantsuwar da baka fara, wa'anda suke wancan ra'ayin har suke iya su soki wani ko su a aibata wani idan ya faɗi abin da ya saba da ra'ayinsu, kashi 90 daga cikinsu ko fiye da haka su ba irinmu ba ne. Duk wanda ka gan shi kawai ra'ayinsa ya ginu ne akan wani abu da zai samu, ya ginu ne. Akwai wanda kai da shi kun haɗu zai la'ance shi ma, amma yanzu tun da yana ganin wata kafa ce da zai samu wani abu, to zai abin nan, to kuma har zai iya aibatawa ya faɗi maganganu. Ai shattana baina sara wa surayya, ba ma haɗi tsakani. Kuma mun ce akwai 'yan takarkaru daga arewa, ba mutum ɗaya ba ne, amma mu a fahimtar mu muna maganar wanda yake da tasiri ne. Mu gwamnati muke so, wa zai iya kafa gwamnati? Abin a hannun Allah yake, amma dimokuraɗiyya tana da ka'idodinta, kuma wannan zance ne na gaskiya. Sannan kana da wani gwaninka ba shi ba, to kuma shi ma gwanin naka ya yi itirafi da shi tunda a baya sun yi tafiya tare, kenan ya yarda cewa shi salihun ne ri'asa, wato ya cancanta ya yi shugabancin. Inda bai yarda ba da a baya ba zai mara mai baya ba, ba haka ba ne? To menene kuma yanzu dan ya ware har zaka mai da wannan qadiya? Saboda wani zaka ga yana taɓa rabare, ai ka san wani ya fi wani kaza, kawai kaza kaza, kuma kun san kaza kazan da kuke yi wallahi ba gaskiya ba ne, shi kaza kaza. Muka ce fahimta ce, fahimtar mu ne. In ka fahimce mu shikenan, baka fahimce mu ka je ka riƙe fahimtar ka mana. Ai ba dole ba ne, mu ba ma'asumai ba ne, muna daidai muna kuskure, amma dai muka ce wannan fahimta ba bisa san rai muka gino akan ta ba, ba bisa san rai muka gino akan ta ba. To saboda haka ko da ka sallama, mun sallama maka jadilan, mu sallama maka bisa da'awar da kake cewa eh akwai wani ya fi shi dacewa ko ya fi cancanta, to tsakaninka da Allah ƙarfinsu kuma ɗaya ne. Ka faɗi tsakai da kanka a zuciyarka ka san haka. To akan me za mu ɓata lokacinmu? Ai akwai yan takara kamar yadda na faɗi wanda su kansu ma sun san ba inda za su je, suna yi ne kawai saboda wata biyan buƙatar su. To kuma mu da hankalinmu da wayanmu da iliminmu shikenan sai mu biye wani akan wata biyan buƙatarsa ya ɗora mu a keken ɓera. Haba jama'a. Sannan wato abu na ƙarshe wanda zan rufe da shi shine waɗannan maganganun da muke yi dole ce ta sa, kuma wannan shine lokacinsu. Kuma wallahi muna fatar Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Wannan yankin namu na arewa Allah ya ba shi kyakkyawar makoma. Kun dai san matsalolin da suke addaban mu, kun dai ji abin da ya faru wanda na ambace shi a ƙarshen huɗuba ta ta yau. Report ɗin da BBC ta saki, hirar da aka yi da Sanata Ali Ndume, kun dai ga abin da ya same mu. Muna ƙara faɗi, Ali Ndumen nan Allah ya saka masa da alheri, wallahi ya kai jarumi, kuma ya daɗe yana cutuwa akan jama'arsa. Domin in ba ku manta ba, tun lokacin Jonathan wannan mutum yake shan fama, yakan fitowa ya faɗi gaskiya, wanda hatta da waɗanda suka haɗa jam'iyya ɗaya da shi sau da dama yakan shiga cikin rikita-rikita. Yanzu haka akwai da yawa 'yan jam'iyyarsa wanda suke zaginsa, me yasa zai fito yayi wannan bayani?
Kuɗi ne wajen rabin tiriliyan, kusan rabin tiriliyan, wanda yake Nigerian Development Bank ko Development Bank of Nigeria. Banki ne na taimakon 'yan ƙasa, ayyuka na wato da yake wanzar da ayyuka na a taimakawa 'yan ƙasa, wanda wannan bankin ya ware ko ya raba kuɗi da ya kai rabin tiriliyan, wato abin da ya tasar ma naira biliyan 500. Amma abin takaici, rabon da aka yi nan kashi 47 gaba ɗaya jiha ɗaya aka bawa. 47 gaba ɗaya a jihar Legas aka bawa, kashi 47. Mu fa North East, jihohinmu gaba ɗaya, mu arewa maso gabas, duka jihohinmu kashi 1 cikin 100 muka samu a cikin kuɗin. Kashi 1 cikin 100 muka samu. Jihar Legas ita kaɗai an ba ta kashi 47, kuma dukiya ce ta ƙasa. Kuma mu ne aka yi Boko Haram, aka ƙona gidaje, aka ƙona kasuwanni, aka kakkashe jama'a, aka lalata motoci, aka lalata makarantu, amma gaba ɗaya kashi 1 aka bamu. Wannan fa shine irin mu'amalar da ake mana a ƙasar nan da irin wariyar da ake nuna mana. Wannan fa tukunna wai mulkin yana hannunmu kenan, da yake yana hannun waɗanda ba su damu da mu ba, ba kishinmu suke ba, ba wakiltarmu suke ba, ake mana haka. To me kake tsammanin kuma a daidai wannan gabar kuma mulkin ya ƙara barinmu ya tafi wani waje? Kuma shi kenan wai sai mu taru mu zuba ido, kuma sai wasu su fito da propaganda. Idan malami ya irin wannan jawabin, ya ce yana shiga shara ba shanu, yana shiga fagen da ba nasa ba. Har wata leta take yawo a social media cewa wani mubahami da ba a san kowane ne ba, aka kirkiri sunan ƙarya, wai yayi petition zuwa ga hukumar DSS akan Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah hafizahullah, cewa wai yana neman hukumar DSS da wane ne INEC su gayyace shi, wanda wannan ƙarya ce. Domin a letter ba address, kaga bai zama petition ba. A doka petition dole a sa address, kuma ba signing balle date, ba a san wace can ba yake, a wani gari yake ba. Kaga kawai wani dan farfaganda ne na social media ya je ya zauna ya kirkiri, ya ɗauka da gidadawa yake magana. Ka sa akwai wanda su fa har yau haka suke kallon malamai, kawai kallon wasu gidadawa, kidahumai. Wallahi ban san lasisin da wa'annan suka samu a boko da ya fi namu ba da suke mana kallon haka. Su sun cancanta su sa baki a harkokin ƙasa, amma mu kuma ba mu da wannan freedom of speech ɗin, mu faɗi albarkacin bakinmu ko mu wayar da kan jama'ar mu. To wannan letar ƙarya ce, in ka ganta ka zama ɗaya daga cikin masu ƙaryata ta, ka zama ɗaya daga cikin masu ƙaryata ta. Malamai wannan in ma wani yana tunanin wai za mu ja baki ne mu yi shiru mu bar 'yan siyasa su yi kama karyarsu su ci karansu ba babbaka, wallahi ƙarya yake, ya yaudari kansa. Wallahi ba za mu yi shiru ba. Wannan shine lokacin magana, kuma sai mun yi magana. Za mu fito mu gaya wa mutane gaskiya kamar yadda na faɗi satin da ya gabata. Ita gaskiya in ka faɗe ta, ka je ka kwanta kai bacci da minshari, ko ba jima ko ba daɗe sai ta bayyana. Amma kar mu gaya muku gaskiya ba ku yi aiki da ita ba, ku zo ku ga babu kyau kuma ku ƙara dawowa wajenmu. Mu fa mu ne wanda in mutane suka ji dunkul uwar daka suke dawowa kuma wajenmu, su zo su ce mana ko mu je mu yi ragargaza a mimbari, ko mu yi alkunutu, ko mu yi abin nan, mu je mu tada jijiyar wuya mu yi zafi. To kuma lokacin da muke ga abubuwa za su lalace kuma sai a ce mu yi shiru kar mu yi magana. Dole mu faɗakar da mutane, mu ankarar da su, mu nuna musu ga abin da ya kamata. Sun ji dan kansu, ba su ji ba dan kansu, amma dai mu bayani wajibi ne akan mu. Saboda haka wannan bayanin za mu ci gaba da yin sa kamar yadda na ce. A 'yan aƙidun cika aljihu ba sa so muna magana, saboda kullum so suke a bar fagen abin nan gura gurbi su ta cin karensu ba babbaka. Ba.
Ba sa son na ƙwarai su rabo abin, saboda sun san ba gaskiya suke yi ba, ba daidai suke yi ba. Kuma wallahi tallahi ba za mu yi shiru ba, saboda wato malamai, kamar yadda na faɗi, su suka fi kowa cancantar su yi magana, don su in za su yi magana, za su yi magana ne da nasiha. Sai waɗanda suka bauɗe cikin malamai, wannan kuma mutane suna musu alkalanci, mutane sun san su. Amma galibi malamai suna yin magana ce ta nasiha, su nuna wa mutane abin da ya dace, su nuna wa mutane abin da ya kamata. To wannan maganar za mu yi ta, ba za kuma mu daina yin ta ba, za mu ci gaba da bayyana wa mutane abin da ya dace. Idan maganganunmu sun dace da ra'ayinka, mu wallahi ba don mu faranta maka muka yi ba, ba don mu burge ka ba. Idan maganganunmu kuma sun ɓata maka, sun saba maka, wallahi mu ba mu yi don mu saba maka ba. Mun faɗi gaskiya ne, ka kalli abin da muka faɗi a matsayinsa na gaskiya. Unzur li zatil qawli la lil qa'ili, fal haqqu maqbulun walau min jahili. Ka kalli abin da muka faɗi, in gaskiya ne ka ɗauke shi ka yi aiki da shi. Alal akalli in ma baka ɗauka ba, to kada ka koma ɓatanci da sharri da yarfe da ƙazafi, kamar yadda galibi mutanenmu suke yi. Duk sanda malami ya faɗi abin da bai maka ba, shikenan sai ka juya zancen ka mai da shi wani abu daban. Muna roƙon Allah ta'ala ya dacar da mu, Allah ya taimake mu. Wa'annan zaɓuka, kamar yadda na faɗi, ina kara faɗi, Allah Maɗaukakin sarki ka taimake mu a cikinsu. Kuma a faɗaku fa sosai a game da abin da yake faruwa a hukumar INEC, domin kowa yana iya shiga profile ɗinsu ya ga waɗanda suka yi rijista. Kamar yadda yanzu a jiya ne ko shekaran jiya INEC ta fitar da kusan za a ɓata kusan a kati miliyan 2 da wani abu, kuma mafiya yawa na 'yan arewa ne, saboda 'yan kudu suna ta shiga suna zaƙulo mutanen da aka yi wa rijistar zaɓe waɗanda shekarunsu bai kai ba, tare da cewa fa su ma suna da nasu, amma ba su zaƙulo nasu ko ɗaya ba. Musamman arewa ta yamma ta tsone musu ido, sai zaƙulo mutane suke suna ɓatanci. Na faɗi ɗazu a kan mimbari cewa wannan ɗan jaridar Jafar Jafar ya kyauta kuma ya yi ƙoƙari, kuma Allah ya yawaita mana irinsu. Shi ma ya zazzaƙulo 'yan kudu birjik waɗanda suke yara ne ƙananu, an musu katin zaɓe, domin wannan abu ne da a ko'ina ana yi, ana yi a kudu, ana yi a arewa. Amma 'yan kudu sai suka mai da abin kamar mu ne 'yan arewa kawai muke yi, su babu su. To ya kamata zaratan matasanmu 'yan arewa masu harkar social media su ma su ta shiga fejin INEC suna zaƙulo yara 'yan kudu daga jihohi mabambanta juna waɗanda aka yi musu rijista ta zaɓe kuma ba su cika sharaɗi ba. Shine abin da ya kamata, maimakon ɓata lokaci da matasanmu suke suna chatting da kalle-kallen banza da bibiye-bibiyen bidiyo na shirme a social media, kamata ya su ta bibiyar irin wannan don su gane cewa fa kifi na ganin ka mai jar koma, kuma mun san abin da muke. Yanda Jafar Jafar ɗin nan yayi, to ya haska hanya, kamata yayi mutanenmu su ma su ta yi. Kila in suka ga cewa in suka zakulo ɗaya namu muna zakulo biyu nasu, za su gane cewa abun ba a kanmu kaɗai ya takaitu ba, ana yin abun a kudu kamar yadda ake yi a arewa. Allah ya datar da mu, Allah ya taimake mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara a cikin waɗannan zaɓuka. Allah ya taimake mu. Dukkan waɗanda zaɓensu zai zama matsala gare mu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawar mana da su. Muna roƙon Allah kada ya ba mu nasara. Dukkan waɗanda zaɓensu zai zama nasara da ci gaba a gare mu, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su nasara. Allah ya taimake mu, Allah ya datar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.